Tana shiga bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinta. Ta saka key ta shiga, ta mayar ta kulle. Ta ƙarasa ta cire hijab ɗin jikinta, ta shiga toilet ta yi wanka da ruwan sanyi ta fito. Ta ƙara ɗauko wani kayan bacci ta saka, ta kunna AC, ta hau kan gado ta kwanta, ta ja blanket ta rufe jikinta da shi. Washe gari gidan su Zahra. Tun daren jiya da ya dawo ta faɗa masa abin da ke faruwa, sosai ransa ya ɓaci. Wannan dalilin ya sa shi yanke shawarar zuwa da safe, shi ya sa ko da ya dawo daga sallar asuba bai koma bacci ba, don so yake je da wuri kafin Samir ya wuce wajen aiki. Wanka ya shirya kannan ya hau motarsa, gateman ya buɗe masa ya ja mota ya bar gidan. Kai ta girgiza haɗe da sakin labulen ɗakin, kannan ta koma cikin bedroom ta nemi waje gefen gado ta zauna, kannan ta ce, "Alhaji kenan, yau kam su Zahra za su sha masifa." Ta yi magana haɗe da komawa ta kwanta ta ja blanket. Kasancewa sanda ya bar Kaduna bai fi ƙarfe 6 ba, ya sa ƙarfe 8 yana garin Kano. 8:15 daidai ya hon a ƙofar gidan su Samir. Leƙawa gateman ya hango magidancin mutum da ke cikin mota wanda shekarunsa ba za su gaza 58 ba a duniya. Sirikin Samir ne. "Buɗe min gate na shiga," daɗin Zara ya faɗi. Ai gateman na jin haka ya wangale masa gate ya cilla hancin motarsa cikin gida. Wajen parking lot ya je parking haɗe da kashe motarsa ya fito. Amsa gaisuwar da mai gadi da direba ya mai da mai ba da mafulawa ruwa ya masa, kannan ya kalli ɗaya daga cikinsu ya ce, "Samir ɗin yana ciki ne?" "Eh, yana nan Alhaji." "Okay." Ya faɗi haka ya nufi cikin gidan. Knocking ya Zara da ke zaune kusa da Samir sai Sakina da ke kwance saman cinyar Samir. Ba ta da niyyar tafiya tun jiya zazzaɓi ya rufe ta. Jin ana knocking ne ya sa Zara kallon Samir haɗe da cewa, "Habibi, akwai wanda zai zo wajenka ne?" "No babu, ko baƙinki ne?" Kafin Zara ta bashi amsa suka ji muryar daɗin Zara na cewa, "Wai ba za ku buɗe ƙofar ba ne? Ku bani ‘yata na tafi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibi, na shiga uku, wallahi daɗi ne." "To dan daɗin naki ya zo gidan mu ganin mu sai ki dinga wannan salatin? Sai ka ce wanda aka yi wa rasuwa. To ya ga abin tashin hankali ne, my love?" "Wallahi ba haka ba ne Habibi. Jiya sanda ka mare ni na shiga bedroom ɗina na ɗauki waya na kira Mommy na faɗa mata abin da kai min. Sosai ranta ya ɓaci, nan take take cewa za ta gaya wa daɗi na. Shine na bata haƙuri na ce kar ta gaya masa. Ashe bata haƙura ba ta faɗa masa maran da kai min. Gashi yanzu ya zo, Allah kaɗai ya san me zai faru. Habibi, dan Allah kar ka bari a raba mu. Allah ina son ka sosai, kai ne rayuwata." Zara ta yi magana cikin tashin hankali. "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru insha Allahu. Baby, ɗan kwanta a nan, bari na je na buɗe." Samir ya faɗi haɗe da miƙewa ya saka Sakina filo a kanta kannan ya nufi bakin ƙofa ya je ya buɗe. "Daddy, ashe kai ne a gidan namu, sannu da zuwa." "Riƙe sannu da zuwan ka malam, ba na buƙata. Ina ‘yata take? Na zo tafiya da ita ne." Ya magana haɗe da shigowa cikin falo. "Daddy, kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa," Zara ta faɗi ita ma tana so saƙiya kamar mara gaskiya. "Haba Daddy, mun shirya fa tun jiya da abin ya faru. Mun fuskanci juna." "Yaushe ina magana kina magana Zara? Cewa ne ki je ki tattara kayanki ki zo mu wuce gida." "Dan Allah dan Annabi Daddy kai haƙuri, na yi kuskure kuma insha Allahu ba zan sake maimaita irin shi ba. In Allah yarda. Wallahi ina son Zara, dan Allah kar ka raba mu Daddy." "Gaskiya ba ka son ta. Da kana son ta ba za ka taɓa ɗaga hannu ka mare ta ba." Daddy ya sake faɗi rai a ɓace. "Haba Daddy, kai haƙuri mana, tun ɗazu fa suke ta baka haƙuri. Na san yayana ya yi kuskure amma tun jiya ya bata haƙuri kuma ta haƙura. Me yasa kai ba za ka haƙura ba ka bar su Daddy?" Sakina da ke kwance tun ɗazu ta juyar da kanta ta ba su baya tana jin abin da suke faɗi ta yi magana haɗe da tashi zaune. Tunda ta fara magana daɗin Zara ya zuba mata idanu ya kasa ɗauke idonsa gaba ɗaya a kanta. "Daddy, lafiya kuwa?" Samir ya jefa wa daɗin Zara tambaya don wannan kallon da yake bin Sakina da shi ya yi yawa. Kallon Samir Daddy ya haɗu da cewa, "Samir, wannan kuma wace ce?" "Ƙanwata ce Daddy." "Masha Allahu, duk ku zauna," ya faɗi. Zama suka yi kanna ya kalli Samir da Zara kanna ya ce, "Ba komi tunda kuna son juna. Ba zan raba ku ba, amma don Allah kar haka ya sake faruwa." "Insha Allahu Daddy, haka ba zai sake faruwa ba. Wannan ɗin ma akasi aka samu." Murmushi Daddy ya saki kanna ya ce, "Yauwa, haka nake so. Beauty, ya sunanki?" Daddy ya tambayi Sakina. Murmushi Sakina ta saki don sunan ya mata daɗi sosai a bakinsa. "Sunana Sakina, amma baby yana yake kirana." "Masha Allah, amma ya kamata a kira ki da beautiful baby don ya fi dacewa da ke." Murmushi Sakina ta saki haɗe da cewa, "Amma me yasa ka ce haka?" "Saboda ke kyakkyawa ce sosai."
Ƙara washe baki Sakina ta yi don ta ji daɗi sosai da yabon da Daddy yake mata. Na gode sosai, Daddy. Ba komi, beautiful girl, kin cancanta haka. Daddy ya sake faɗi. Wai Daddy, me haka ne? Yarinya ce fa. Zara, mun taɓa yin haka da ke ne? A'a Daddy. To ki kama kanki. Ko kuma na kashe auren naku mu koma Kaduna yanzu tare. Allah ya huci zuciyarka, Daddy. Amin. Daddy ya faɗi kan ya kalli Samir ya ce, Samir, wannan ƙanwar taka ina son ta wallahi. Dan tun da idanuna suka sauka a kanta ƙaunarta ta mamaye min zuciya, ina fatan za ka bani ita. Daddy ya magana ba alamun wasa ko kaɗan akan fuskarsa. Haba Daddy, Sakina fa yarinya ce ƙarama, don ko secondary school ma sai wannan shekarar za ta gama. Dududu bata wuce shekara 15 da 'yan watanni ba, kuma za ka ce kana son ta? To me a ciki? Ka ga bari na tambaye ta in ji. In bata amince ba zan haƙura, in ta amince kuma zan fi kowa farin ciki da murna. Daddyn Zara ya faɗi haɗe da kallon Sakina da tunda Daddy ya ce yana son ta take sakin murmushi kuma bata san dalili ba. My beautiful baby, kina so na zaki aure ni? Daddy, aure fa kace, kana nufin in na amince zaka aure ni? Sosai my beautiful baby, in kin amince ba za a wuce wata ba za a yi auren mu. Shiru Sakina ta yi na wasu sakan kafin ta buɗe baki ta ce, eh, na amince zan aure ka, Daddy. Cikin farin ciki Daddy ya buɗe baki ya ce, alhamdulillahi, na ji daɗi da haka, ina fatan zan yi sadaka na miƙa godiya ta ga Allah. Samir kuwa baki ya sake yana kallon ƙanwarsa. Ya jima yana kallon ta kafin ya buɗe baki ya ce, baby, kin san me kike cewa kuwa? Za ki aure shi fa kika ce ƙanwata. Eh yaya, me ya faru? Ba komi, Samir ya faɗi cikin sanyin murya. Zara ta miƙe haɗe da rafka uban tsalle kannan ta ɗaga murya ta ce, wallahi Sakina baki isa ki kishi da mahaifiyata ba. Wallahi ba za ki taɓa zama kishiyar mahaifiyata ba. ‘Yar mitsitsiya da ke kice za ki auri mahaifina? Wani irin miƙewa mahaifin Zara ya ɗaga hannu da niyyar marinta sai kuma ya fasa. Wallahi kin ci sa'a, Daddy ya faɗi. Da mari na za ka yi akan wannan yarinyar? Daddy, tun da kake ka taɓa ɗaga hannu da niyyar mari na sai yau? Kuma abin takaici akan wannan yarinyar? Zara ta yi magana haɗe da fashewa da kuka kannan ta juya da gudu ta nufi bedroom ɗinta. Miƙewa Samir ya kalli Daddy ya girgiza kai kannan ya juya bi bayan matarsa. Da kallo Daddy ya bi bayansa kannan ya juya ya kalli inda Sakina take zaune kannan ya ƙarasa ya zauna kusa da ita. Kallon ta ya cikin washe baki ya ce, my beautiful baby, kina ganin yayanki zai amince ki aure ni? Eh, zai amince saboda duk abin da nake so shi yake min. Masha Allah, na ji daɗi sosai. Zan siyo miki gida mai kyau irin ki, ki zauna ke kaɗai ki sakata ki wala ki abin da ranki yake so. A'a Daddy, na fi son ka haɗa ni da uwar gidanka. Kina ganin haka ya miki? Sosai ma Daddy. Shikenan. Amma na ga kamar baki da lafiya. Eh, zazzaɓi nake, shi sa ma ban je school yau ba. Kin je asibiti? A'a, za mu je an jima kaɗan da ya. Kin ga ba zan iya jure ganin ki a haka ba, tashi ki ɗauko hijabi ki saka ki zo na kai ki asibitin, ko kuma ki nuna min bedroom ɗinki na je na ɗauko miki hijab ɗin. Da to ta amsa masa kannan ta nuna masa bedroom ɗin, ya je ɗauko mata hijab ta karɓa ta saka suka fita. Suna zuwa bakin mota ya buɗe mata ta shiga ya mai da ƙofa ya rufe. Kannan gateman ya buɗe masa gate ya ja mota suka bar gidan suka nufi asibiti. Bayan sun shiga bedroom ɗin tare da ita ya yi zaune, ta ɗauki waya za ta kira mom ɗinta ta faɗa mata abin da Daddy yake shirin aikata, sai ta ga Samir ya shigo bedroom ɗin. Ganin kamar kiran wani za ta yi sa ya ce, mai Zara, wa za ki kira? Mom zan kira. Ta ba shi amsa tana dialing number mom ɗinta. Saurin karɓan wayan ya kashe kiran tun kafin ta fara ringing. Haɗe da ajiye wayan kannan ya samu waje gefen ta ya zauna. Kannan ya kalle ta cikin kwantar da murya ya buɗe baki ya soma magana. Haba my love, bai kamata ki kira mommy ki faɗa mata ba. Haba Habibi, kana ganin abin da Daddy yake shirin yi ka ce kar na faɗa wa mom? To banda abinki my love, in kin faɗa ma mom me za ta yi? Ba abin da za ta yi tunda shi yake aurenta ba ita take auren shi ba. Don haka ki bari ni da kaina zan hana ta aurensa. Ka tabbata Habibi za ta amince ta bar magana? Kai ya gaɗa mata haɗe da cewa insha Allahu za ta amince. Murmushin jin daɗi ta saki haɗe da rungume shi, shi ma ya rungume ta. Sun ɗau seconds 2 a haka kafin suka saki juna ya miƙe kalle ta ce, tashi mu koma falo mun ba su su kaɗai. Kai Zara ta kaɗa masa haɗe da miƙewa kannan ya kamo hannunta suka fita suka nufi falo. Suna zuwa falo abin mamaki ba su ga kowa ba, ba Daddy ba Sakina. Kallon Samir Zara ta yi kannan ta ce, Habibi, kaga fa ba sa nan. Kar fa a ce Daddy ɗaukan yarinyar nan yayi ya fita da ita. No, ba zai haka ba, ita kanta baby in ya ce ta zo su fita ba za ta yadda ba. Bari na duba bedroom ɗinta na gani.
Samir ya yi magana haɗe da sakin hannun Zara, kannan ya juya ya nufi bedroom ɗin Sakina. Zara ta bi bayan, sai dai ko da suka je bedroom ɗin ba ta nan. Sake fitowa suka yi suka nufi tsakar gida. Gateman Samir ya kalla ce, "Hashiru, ina Daddy? Ban ga motarsa a nan ba." "Wallahi yallaɓai, ɗazu na ga sun fita da Hajiya ƙarama." "Daddy ɗin?" Kai Ashiru mai gadi ya gyaɗa. "Habibu, kaga abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka ka bar ni na kira Mom na faɗa mata kaƙi. Ai ga irin ta nan." Bai ce komi ba sai ma jawo hannunta da ya suka koma ciki. Sai da suka shiga sannan ya magana, "Haba Zara, yanzu ba za ki bari mu shiga daga ciki ba, za ki zauna kina magana a gaban gateman ɗinmu?" "To ina ruwana in ya ji? Ke ko kike da ruwa tunda mahaifinki ne da ƙanwata." Yi magana haɗe da ƙarasa saman kujera ya zauna, kannan ya ciro wayarsa cikin aljihun wandonsa. Ya shiga neman lambar Sakina, yana gani ya danna mata kira. Ringing ɗin wayan ya ji a bedroom ɗinta. "Oh my God, baby bata fita da waya ba. Bari na kira Daddy kawai na ji." Yi magana haɗe da duba lambar Daddy ya danna mai kira. Daddy bai ɗauka ba har wayar ta tsinke, sai a karo na biyu ya ɗauka. Kafin Samir ya yi magana Daddy ya ce, "Sorry, ina zuwa. Na kawo Beauty asibiti ne, na ga bata da lafiya kuma baka kai ta asibiti ba." Yana gama faɗin haka kit ya katse kiran.